Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, na muna sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma kamar kullum za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasinmu na koyon Turanci daga tushe. Ina jin wannan shine zai zamo darasinmu na shida, kuma kamar yadda na faɗa shine a yi ƙoƙari a nema abun rubutu da littafi a rubuta abubuwan nan saboda a ji daɗin bitan su, sannan kuma a fahimce su yadda ya kamata. In kuma akwai tambaya ana iya yi, mun ba da lambar waya kamar yadda za a gani, shine 08064826039. Wannan ita ce lambar da za a iya samun mu a kanta. Sannan kamar yadda za ku gani, har yanzu dai muna nan muna magana kan consonants and vowels. Consonants, kamar yadda muka faɗa a darasin baya, su ne ainihin baƙaƙen da ake haɗa su da vowels, wasila kenan, sai a tada kalma ko kuma a rubuta abin da ya kamata a rubuta sannan kuma a fahimta. Wato sai an haɗa consonant da vowel kafin ake iya samun rubutu mai ma'ana. Misali, akwai sunaye ko kalmomin da suka fara da consonants, akwai kuma waɗanda suka fara da vowels. Alal misali, muna da boy. Kaga boy ya fara ne da consonant B. Hakan nan muna da car. Boy shine yaro, ƙaramin yaro. Car ƙaramar mota wacce ba babba ba. Sai door, ƙofa. Muna da fan, fanka, ko na sama ko na ƙasa, kai ko mafifici na hannu ma sunansa fan ne. Sannan akwai girl, ƙaramar yarinya kenan. Sai house, wannan gida ne kowa ya sani. Sai jack, shine irin abin da ake ɗaga mota da shi. Alal misali, in ana so za a yi faci ko za a kunce taya, canza ko za a yi wani gyara, akan ɗaga mota a cira ta daga ƙasa zuwa sama. To ana amfani da jack ne wajen ɗaga ta sama. So sunan wannan abu jack. Sannan muna da kettle, a K kenan. Sannan muna da lion, a L. Kettle shi ne buta. Buta ita ce kettle. Sannan lion zaki kamar yadda kowa ya sani. Sai mat, tabarma ko shimfiɗa duka dai. Sai nail, ƙusa. Sai paint, fenti. Sai queen, sarauniya. Sai room, ɗaki. Sannan muna da sun, rana. Sai tail, shine wutsiya ko jela kamar na dabbobi masu jela irin su awaki, tumakai haka da su ƙadangaru misali, ko biri ko su kyanwa hakan nan da sauransu. Sai van, mota ce wadda take da rufaffen baya wanda ake iya zuba kaya a ciki ko kuma ake zuba wasu abubuwa dai wanda ciki yake rufe, wanda bayan yana rufe, shine van. Kamar motar da ake distribution da ita na kayayyaki misali, ko kuma wanda take da kamar fridge a baya wanda ake ajiye kayayyakin sanyi a ciki da dai sauransu, shine van. Sannan sai war, yaƙi, Allah ya raba mu da yaƙi. Sai x-ray, wannan shine hoto, a hoto ne da ake yin sa musamman a asibiti kamar na ƙirji ko na wata gaɓa haka in an samu karaya, alal misali za a yi hoton ƙashi da sauransu. To wannan shine ake ce ma x-ray. Sannan muna da yam, doya. Sai Z, za mu samu zip, shine Z na riga ko na wando ko na jaka da sauransu. So wannan su ne misalai game da consonants ko sunaye ko kalmomin da suka fara da consonant. Suna nan da yawa. Wannan dai mun kawo ne a babin misali. So muka koma ɓangaren vowels, za mu samu A da I da E da I da O da U guda biyar. In ba a manta ba, dama muka ce a English alphabets guda 26, daga inda ka cire A da E da I da O da U guda biyar, duk sauran ragowar guda 21 gabaki ɗayansu consonants ne. So a A za mu samu air, iska. Sannan muna da eye, ido, ido ko na mutum ko na dabba alal misali. Sannan muna da ink, shine tawada ko kuma ruwan biro ko ruwan tawadan da ake zuba ma irin waɗannan biruna ɗin da sauransu. Sannan a O muna da ocean. Ocean shine teku, wanda babban ruwa ne wanda kusan a wajen girma babu kamansa. Duk su koguna da rafuka da tafkuna duk suna ƙasa da ocean. So ocean, babban teku, kamar Indian Ocean misali, ko Atlantic Ocean alal misali, ko Pacific da sauransu. Sannan sai U. A U muna da umbrella. Umbrella shine lema. So wannan shine a taƙaice. So ina so ku danna pause ku kwafe su yadda ya kamata a littafi kamar yadda za a iya gani. Idan akwai tambaya kuma ana iya yi akan lambar da muka ba da. Kuma kar a manta a danna alamar subscribe, a kuma danna like, a yi sharing. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.